A addinin Musulunci ana ba da muhimmanci sosai ga kyawawan ɗabi'u kamar su adalci, gaskiya da kuma riƙon amana. A cikin huɗubar Juma'a da Liman Abdulkadir Jilani Kalgo ya gabatar a masallacin Juma'a na tashar Kalgo, ya jaddada muhimmancin da ke tattare ga musulmi da su rungumi gaskiya tare da kaucewa duk wani hali na rashin ɗa'a da kuma munanan halaye a cikin al'umma. Haka zalika, Liman Jilani Kalgo ya yi ƙarin haske kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata masu niyyar zuwa aikin hajji da su fahimta kafin su gudanar da wannan ibada.
Kasance masu tsayuwa ga dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Ku zamanto masu gabatar da ayyuka kyawawa waɗanda Allah ya yarda da su kuma ya umarce ku da aikata su. Ku yi ƙoƙari kuma ku kasance masu bin hanya shiryayya wadda hawanta shirya ne, ganin ka saman wannan hanya zai kira ma'abocin da ba hanya ƙwarai ba ya karɓa wannan kiran a samanka kan hanya shiryayya. Ya ku bayin Allah waɗanda Allah ya ni'imta da ni'ima ta zuwa doki wa farali aikin hajji, ya ku mutane da Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan ni'ima domin su doki abin da Allah ya wajibta musu a kai, duk da zamansa wajibci. Annabin rahama alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya baka iko, kuma ya fassara sabil zadu wa rahidatu allati tuballighuha ila baitillahi azza wa jalla.
An gudanar da sallar Juma'a raka'a biyu wadda Liman Jilani Kalgo ya jagoranta nan take bayan kammala huɗuba. Daga garin Kalgo, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.